بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا sha ɗaya ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1446, daidai da 11 ga watan March, miladiyar Annabi Isa 2025. Kamar yadda muka saba, yau ma cikin taimakon Allah mun dawo domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani, inda muka tsaya a aya ta 158. Insha Allah za mu ci gaba daga fabima rahmatin min Allah linta lahum. A ci gaba karatu ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Na'am.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Na'am.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Na'am.
وما كان لنبي أن يغل، ومن يغل يات بما غل يوم القيامة، ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما كان لنبي أن يغل، ومن يغل يات بما غل يوم القيامة، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الحمد لله. Jiya muna ta magana akan abubuwan da suka faru a yaƙin da aka yi na Uhudu, da kuma irin abin da munafukai suka ringa wato tsatsarawa domin su ga dai ba a ci nasara a yaƙin ba, wanda kuma a ƙarshe alhamdulillah Allah ya tabbatar da nasara. To irin ma'amala da manzon Allah yake da sahabbai, da jan su a jiki, da shawara da su, da sauƙaƙa musu, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya da za su zo yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ma'ana fa bi rahmatin min Allah, ma din za'ida ce, kamar ƙari ne, la mahalla lahu. Saboda rahama da jin ƙai daga Allah, ya manzan Allah, linta lahum, sai ka zama mai sauƙin hali, mai tausasawa a gare su su sahabbai. Annabi ya fi kowa sauƙin hali. Annabi baya zagi, baya cin mutunci, baya dukkanin wani abu da zai firgita ɗan adam. Kamar da dukkanin hadisai sun tabbata irin mu'amalar manzon Allah da sahabbansa akwai girmamawa. Anas yana daga cikin sahabbai na manzon Allah, Wanda mahaifiyarsa ta kawo shi gurin Annabi tun yana shekara 10, sannan suka zauna da manzon Allah shekara 10. Annabi ya yabi Anas, Anas ya yabi Annabi. Annabi ya ce Anas bai taɓa ɓata min rai ba. Shi kuma Anas ya ce tun da nake da manzon Allah ban taɓa aikata wani abu ya mun faɗa ce don me na aikata ba, ko wani abu da na bari ya ce don me ka bari ba. Kaga wannan ya nuna cewa Anas ya samu kyakkyawar tarbiyya ta biyayya ga manzon Allah wanda baya saba umarninsa. Shi kuma manzon Allah salama ya mishi karamci irin nasa, duk abin da zai yi baya tsawatar da shi. Wata rana manzon Allah ya aiki Anas, da ya aiki Anas kasuwa don siyo wani abu, Anas kawai da yake yaro ne sai ya tafi wajen yara kawai ya ci gaba da wasa. Yana ta wasan shi, Annabi ya ji shiru shiru sai ya biyo baya. Da ya biyo baya sai ya samu Anas yana ta wasa da yara. Annabi sallama sai ya tsaya a bayan Anas sai ya rufe mishi ido irin yadda yara suke ɗin nan. Anas yana jin ƙanshin Annabi ya san wane ne. Sai manzo Allah ya tambaye shi sai aken da ne maka kenan? Sai mishi dariya, shi ma Anas sai ya dariya. Sai ya sauri ya je inda aka ke shi da ya kawo manzon Allah. Kun ga wannan kyakkyawan mu'amala ce irin ta sayyidina Rasulullahi. To shine Allah ya ce ya Muhammadu walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka zama mai kakkausan hali, mai yawan faɗa, mai zage-zage, mai kaushin hali, wanda yake da zuciya mara sassauci, lam faddu min haulik, da duk sahabbai sun wawwatse, kowa ya kama gabansa ya rabu da kai. Saboda ka fa'afu anhum ya Rasulullah, Annabi ka ƙara yi masa afuwa, wastaghfir lahum, ka nemi gafara ta zunubansu, Allah ya gafarta musu, wa shawirhum fil amri, sannan ka nemi shawararsu a cikin dukkan al'amuranka. Kuma haka manzon Allah yake. Fa iza azamta, amma a lokacin da ka gama shawara kuma kai nufin za ka gabatar da abin da aka yi shawara da shi, to lokacin da kai himmatu akan abin da za ka yi, fatawakkal ala Allah. A nan kuma abin da ake so shine ka dogara ga Allah, domin Allah shine abin amincewa. Da Allah ake amincewa ba da shawara ba. Ita shawara ana yin ta ne saboda a ji ra'ayoyi, amma shawara ba ta ba da nasara, sai Allah tabaraka ta'ala shi ke ba da nasara. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, hakika Allah yana son masu dogaro a gare shi. A wannan aya idan muka duba, Allah ya yabi manzon Allah wajen wato kyakkyawan hali da sassauci da sauƙaƙawa. Na haka ake son mutum a kowace irin mu'amala, mutum ya zama mai yafiya, mai afuwa, mai kau da kai, musamman ga waɗanda suke ƙarƙashinsa. Kada mutum ya zama mara yafiya, duk abin da aka yi baya yafewa, baya kau da kai, baya kauce. Wannan ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba. Sannan Allah ya ƙara ba wa manzon Allah umarnin cewa lallai ya ci gaba da yin afuwa, dama akan haka yake. Abu na biyu, wannan aya ta nuna mana yadda manzon Allah ke shawara da sahabbansa. Dan haka kai ma ana maka ishara duk abin da zaka yi ka ringa yin shawara, domin da hankali da nutsuwa da ilimi da sanin ya kamata duk duniya ba kamar manzon Allah. Amma duk da haka baya gabatar da komai sai ya nemi shawara ta sahabbansa. To kai waye da zaka ce ba za ka yi shawara ba? Kaga wannan da mu ake. Ya kamata duk abin da zaka taso ka yi shawara. Kuma Annabi na shawara da sahabban ne saboda girmama su, saboda wanda kai shawara da shi ka girmama shi zai ji daɗi. Yau ko mata ka ce za ka yi wani abu, ka ce eh uwar gida ko amarya ko kaza, ina son zan yi kaza amma me kike gani? Ko da ka riga ka yanke hukunci akan abin da za ka yi, to amma ka nemi shawararta, ta baka shawara za ta ji daɗi. Ta san ka girmama ta, ka mai da ita mutum, domin Annabi yana shawara da matansa. Hakan kana da 'ya'ya ko almajirai ko yara a shago, to yin shawara da su yana ƙara maka kwarjini kuma yana ƙara maka shaƙuwa tsakanin kai da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son a yi shawara, amma bayan ka gama shawara in za ka zartar da abin da za ka zartar, to kuma a nan sai ka dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda Allah ya wa manzon Allah umarni. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ku akan makiyanku kamar yadda ya taimake ku ranar Badar, kuka kashe manya-manyan kafirai 70, kuka riba sai guda 70, to wannan taimakon da Allah ya muku fala ghaliba lakum, babu wani wanda ya isa ya rinjaye akan ku, domin taimakon Allah ya riga ya same ku. Wa in yakhzulukum, haka kuma idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bakku bai ba ku taimako irin wanda ya muku a Badar ba, Ya taɓar da ku, ya ƙyale ku kamar yadda ya faru a ranar Uhudu, Allah ya ba da dama kuma aka kashe wata mutum 70 a cikin ku. To idan Allah ya muku haka, faman zallazi yansurukum min ba'di, ai ma'ana babu wani wanda zai taimake ku bayan shi Allah ɗin, ba ku da wani mai taimako sai Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, lalle ga Allah ne ba ga waninsa ba muminai suke dogaro a gare shi kuma suke amincewa da shi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake taimaka musu. Aya ta gaba ta sauka ne lokacin da aka yi yaƙin Badar. To an samu ganima mai yawa. Kacin ganimar an samu kayayyaki da yawa masu kyau masu tsada. Sai aka samu wata riga mai tsada mai kyau ja wani sha'awa. To sai bayan an same ta kowa ya ganta, to kuma daga baya sai aka nemi wannan riga aka rasa. To shi daga cikin munafukai, kai munafiki wato ba ƙaramin shaki ba ne. Wai sai suke cewa la'allal nabiyya akhazaha, wataƙila fa annabi ne ya ɗauke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato suna nufin kamar annabi ya ɗauke rigar ba da izini ba ko ba da sani ba. To shine Allah saboda wato ainihin ya tsarkake manzon Allah sai saukar da wannan aya. Yake cewa ma kana li nabiyyin an yughalla, ai baya kamata ga annabi yayi abin da yake makamancin irin wannan, a ce ka ɗauki abu baka sani ba, a ce ka faki ido ka ɗauki abin da ba haƙƙinka ba, ai baya kamata ga annabi ya haka. Me yasa Allah ya wannan? Saboda me? Na farko ya gano, ya nuna mana wato muni na munafukai, ya nuna mana irin mugun halinsu, ta yadda hatta annabin Allah ba su ƙyale shi ba, suna ƙoƙarin sai sun naɗa masa sharri. In ba haka ba, ta ya za a yi annabi ya ɗauki wani abu ba da izini ba kuma ba a sani ba? Ba shine Allah ce wa ma kana lil nabiyyin an yughal. Sannan dan ka sani cewa idan kana tare da munafikinka ko kana tare da wani maƙiyinka, to ba irin mummunan zaton da ba zai maka ba. Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, duk wanda ya ɗauki wani abu da ba rabansa ba, ya ɗauki wani abu a bisa halin rashin gaskiya, bima ghalla yawmal qiyama, lalle zai zo da abin da ya ɗauka ranar alkiyama, wannan abin yana kan wuyayensa. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ce sannan za a wato cika wa kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su halittar Allah bayi ba a zalunta su, ma'ana abin da mutum yayi shi zai gani. Algulul shine ka ɗauki abu ba da izini ba, ko kai ha'inci ka ɗauki abu, ko ka faki ido kai sata, ko makamantan wani abu da za a ce ga wani abu an tare shi, haƙƙi ne naku kuna da yawa wanda za a raba, akwai naka raban a ciki, da ma sai ka riga malam masallaci sai ka ɗauki wani abu ba a sani ba. To ne shine gulul. To shine munafakai suke sharri ga manzon Allah. To shi Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu daga sharrin munafikai. Na'am.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأويه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها قلتم أن هذا Qul huwa min indi anfusikum. Ba mu karanta wannan ba ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa man ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhadin minallahi. Shin wanda yake neman yardar Allah, yake bin hanya ta bin Allah da bin manzon Allah, baya ɗaukar kayan komai, baya yin wani abu na ha'inci, zai yi daidai kaman ba a bisa kaɗin minallahi, kamar wanda ya koma yana wato da fushin Allah, ya aikata abu na saɓo, Allah ya fushi da shi? Amsa shine ba za su yi daidai ba. To shi Allah ce to duk wanda ya saba wa Allah, yake ha'inci, yake zamba, yake yaudara, yake damfara, yake cutan mutane, yake da kuma bai tuba ba, bai yi masa abinsa ba, ya zama Allah ya yi fushi da shi, to wannan wa ma'awahu jahannam, makomarsa shine wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu. Wa bisal masir, tir da makoma idan ta zama ita ce wutar jahannama. Allah tabaraka ta'ala ce hum darajatun indallah, su sahabban manzon Allah suna da darajoji a gurin Allah, kowa da irin masaukinsa, kowa da irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, kowa gwargwadon darajarsa. Idan ka duba sahabbai zaka ga akwai waɗanda Allah ya bishara da aljanna su goman nan: Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Talhatu, Zubairu, Sa'adu, Sa'idu, Abdurrahman bin Auf, Abu Ubaida ibn Jarrah. Bayan su zaka samu akwai waɗansu kuma mutum 313 ko da 14 wanda aka je yaƙin Badar da su, su ma darajar su daban. Bayan su akwai wanda aka yi bai'atul Ridwan, wanda Allah ke cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati, su ma darajar su daban. To haka Allah ya ɗauka su daraja daraja, kowanne irin darajarsa a gurin Allah. Wallahu basirun bil ibad, lalle Allah masani ne, wala basirun bima ya'malun, Allah masani ne da duk abin da suke aikatawa, kuma Allah yana gani, kuma Allah zai musu sakayya da shi. Aya ta gaba Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa ku sani ya ku bayin Allah, haƙiƙa lallai Allah ya yi baiwa ga muminai. Wace irin baiwa? Kalma ta mannu, wato kamar a yi maka wani abu na alkhairi wanda ba za ka iya sakawa ba, to sai a ce maka an maka mannu, ba kamar hadiya ba ne ko kuma a ɗa'an ko makamantan irin wa'annan. Za ka iya an baka ₦1,000, kai ma an kwana biyu ka ba wannan wanda ya baka ₦1,000 1,000 ko 2,000, kaga ka rama mashi ko kuma ka mishi kwatankwacin abin da ya maka. Amma idan aka ce mannu, kamar misali kai ne kana talaka baka da ko sisi, sai wani zai baka miliyan 1, baka da hanyar da zaka isa miliyan 1, to kaga ya maka abin da ba za ka iya ramawa ba. To shi ana Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai, baiwar da babu wani wanda zai iya rama wannan kyautar da Allah ya yi. Wace irin baiwa ce? Sai Allah ce iz ba'asa fihim rasulan, lokacin da Allah ya aiko da manzo, shine Annabi Muhammadu. Shi wannan wato manzo min anfusihim, daga cikinsu aka fito da shi, shi ma balarabe ne, yana magana irin tasu, yana tare da su, yana ci yana sha, suna magana tare, ba wani yare ke karanta musu daban ba. Sannan shi wannan manzo ya tulu alaihim ayatihi, yana karantawa a gare su ayoyin Allah, shine alqur'ani. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga aikata dukkan zunubai. Wa yu'allimuhum alkitaba, yana koya musu karanta alqur'ani, shine littafi. Wal hikimata, sannan yana koya musu hikimomi, ma'ana abin da alqur'ani ya kunsa ga annabi yana musu bayanin shi. Shine malam ya ce as-sunna, shine abin da ya shafi hadisai na manzon Allah da sauransu. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ko da dai sun kasance kafin aiko manzon Allah su Larabawa da sauran wato mutanen duniya suna cikin bata wanda yake bata mabayyani, don ba abin da suka sani sai shan giya, sai caca, sai zina, sai kashe kawunansu, sai yaƙe-yaƙe ba gaira ba dalili. To sai a cikin wannan bata ne Allah ya yi musu baiwa da wannan babban annabi mai girman daraja sallallahu alaihi wasallam. Da haka in wa mu gode wa Allah mu ce alhamdulillah. Babu wata baiwa da Allah ya yi wa muminai irin baiwa da Allah ya yi mana ta samun manzon Allah a cikinmu. Da Allah ya so wannan annabin da ya fi kowa daraja a cikin halittar Allah, da sai ya ƙi yin shi a cikin mutane.
Inda ya shi a cikin aljanu, to da aljanu su ne suka fi kowa daraja a halittar Allah. Kai da Allah ya ga dama ya yi shi a cikin dabbobi, to dabbobi su suka fi kowa daraja a cikin halittar Allah. Da haka abin da yasa kaji an ce wa laqad karramna bani adama, a Allah ya karrama dan adam ne saboda Annabi Muhammad yana cikin mu. Da za a cire annabi a cikin mu, to da wannan karamcin kuma babu shi. Da haka yan uwa, babban abin da ya kamata shine mu ci gaba da godewa Allah ta hanyar girmama manzon Allah, da godewa Allah ta hanyar yi wa Allah bauta irin yadda manzon Allah ya koyar. To wannan shi zai mu zama muna godiya ga Allah a bisa ni'imar da Allah ya mana. Allah ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce mai.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أني هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أني هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الله تبارك وتعالى ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha, ai wato lokacin da musiba ta same ku a yaƙin Uhud da aka kashe muku mutane 70 ku muminai, ai sai ku tuna qad asabtum mislaiha, kuma kun samu wato kwatankwacin irin wannan nasara misalin ta a Badar. Kun kashe mutum 70, sannan kun kame mutum 70. Idan ku an kashe muku mutum 70, to ku ninkin 70 ɗin kuka samu sau biyu. Kun kashe 70, kun kama 70, shine mislaiha. Qultum, kun kasance kuna faɗa kuna mamaki bayan an kashe muku mutane 70, yaƙi ya kare muku, suna cewa anna haza, wai ta yaya haka ta faru ne, ya aka yi muka samu wannan matsala ne? Sai Allah ya ce ya manzan Allah ka gaya musu, qul huwa min indi anfusikum, ai wannan karaya da aka samu aka kashe mutum 70 daga cikin ku ba wani abu ne ya jawo ba, abin daga kanku ne, domin kun bar inda annabi ya tsaye da ku. Shi ko duk wanda ya saba wa manzan Allah to dole sai Allah ya ɗauki mataki, sai ya ga sakamakon sabawa da ya yi. Ku sani wannan abin da ya same ku na taɓewa a wajen yaƙi da kakkashe ku da aka yi ba wani abu ne ya jawo, ku ne kuka jawo saboda kun saba umarnin manzon Allah a lokacin da ya ware mutane 50 ya ce ku tsaya a nan kar ku sauko, kuma kuka sauko. To wannan abin da ya same ku daga kawunan ku ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Hakika Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, kuma nasara daga gare shi take. Allah ya sa abin da ya faru ya faru dan a gane tsantsar masu imani da kuma tsantsar waɗanda suke marasa imani. Wali ya'lamu allazina nafaqu, dan a gane a san waɗanda suke munafikai, wanda su ne aka taho yaƙi tare da su. Annabi sallama an taho mutum 950, aka yi musu umarni su shigo don a ga yawan mutane, ko da ba za su yi yaƙin ba, ganin yawansu zai sa maƙiya su firgita. Aka ce musu kira mu ta'alau qatilu fi sabilillahi, aka ce ku taho mu yaƙi saboda Allah. To shine Abdullahi bin Ubay bin Salul da jama'arsa su 300 ya janye su, Ya ce su ba su iya yaƙi ba, ku zo ku yaƙi a widifa'u, ko kuma ku zo yawan ku kawai idan aka gani zai sa a samu wata kariya. Ƙalu, sai suka ringa cewa launa alamu qitalan lattaba'anakum, ai da a ce mun san yadda ake yaƙi da mun iya yaƙi, ai da mun bi ku. Ka ji munafikai. Wato munafiki duk inda yake bashi da kirki, shi wato baya son ka samu nasara ne, kuma ko da yaushe yana tare da kai. Idan har Allah ya sa kana tare da munafiki kuma baka iya gane shi ba, to za ka daɗe kana yin ƙulli yana warware maka, kana tufka yana warwarewa. Amma daga ran da Allah ya sa ka gane shi, to sai ka ɗauki mataki. Shi munafiki ba a yaƙa shi, ba a kashe shi, a'a barin shi ake yi, a yi ta mu'amala da shi, amma ka daina shawara da shi, sai dai kawai kana ta ci gaba. To nan ci gaban da kake yi shine zai kai shi ga halaka. Kul mutu bi gaizikum kenan, bakin ciki sai ya kashe shi. Shi yasa lokacin da aka ce annabi ya kashe munafikai, Allah ya bayyana mashi munafikai a cikin suratul Bara'a, wa minhum man ahada Allah wa minhum allazina yuzuna nabi wa min Allah da ringa bayani har sai da ta kai sahabbai suna zaton kamar Allah zai fara bayyana sunan wane da wane da wane munafikai ne. Annabi da ya san su, har ma annabi ya kira Huzaifa bin al-Yaman ya gaya mashi wane da wane duka munafikai ne. Amma da aka ce annabi ya yaƙe su mana aka kashe su, ya ce a'a, ai idan na kashe munafikai za a ringa cewa annabi Muhammadu yana kashe sahabbansa. Domin me? Ku ne kuka san munafikai ne, amma sauran mutanen gari za su ce ai gashi nan ya fara kashe mutanen nasa ma. Ina fata ana ganewa. To da haka ba a yaƙan munafiki. To amma kaga su abin da suke so shine su kutun gwiwa su rusa wa manzon Allah jama'arsa. Shi za ka ce launa alamu qitalan lattaba'anakum, ai da mun iya yaƙi, mun san yadda ake yaƙi, da mun miku an yi da mu. Allah ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Su munafikan nan a wannan rana sun fi kusa da kafirci akan wato ainihin muminai. Domin dama shi mai munafinci, shi munafiki huwa man wato katamal kufra wa zahara islam, ya ɓoye kafirci a ran shi amma ya bayyana musulunci a fili, shine munafiki. To saka shi munafiki ya fi kusa da kafiri, domin dama kafirin ne. Shi sa a ranar alkiyama Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Shi munafiki ba a sa shi a sama saman wuta, can karkashi wajen sahama na sulama ruzu su fir'auna can ake aje su, Allah ya kiyaye. Ta amma nan akwai abin da ya kamata mu lura, munafiki kala biyu ne. Akwai munafiki wanda yake musulmi ne mumini, ma'ana yana da imani da Allah da manzon Allah, wanda kuma baya daga cikin munafikan da aka ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Wa'anne ne? Su ne wanda annabi ya faɗa mana a hadisi, ya ce salasin man kunna fi kana munafiqan, ko kuma arba'un man kunna fi kana munafiqan a wata riwaya. Abu uku ko huɗu duk wanda suka kasance mutum yana aikata su to ya zama munafiki cikakke. Idan kuma mutum ya zama yana da wata ɗabi'a daga cikin khasratu min hunna kanat fi khasratu min nifaq, ya zama yana da wata ɗabi'a ta munafinci. Shi annabi ce za haddasa kazaba ko wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana wa iza khasama fajara. Idan mutum zai magana yayi ƙarya, gashi mutum musulmi ne mumini, ana sallah da shi, ana azumi da shi, kuma an san cikakken mumini ne, ba wai kafiri ba ne a zuciyarsa, kowa ya san mumini ne, amma in dai zai magana sai ya maka ƙarya. Wannan ba ƙaramin illa ba ce. Ita illa ta ƙarya tana nisanta mutum daga rahamar Allah. Kuma idan mutum yana ƙarya to wata rana zai faɗi gaskiya ba za a yadda ba. Shi yasa annabi ce la yazalu ar-rajulu ya tahara al-kadhib ko hatta yuktabu inda Allahi kazzaban. Mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana yin ƙarya har sai an rubuta shi a gurin Allah wane maƙaryaci ne. Wa iyaz billah. To idan mutum zai magana ya ƙarya, idan aka yi alƙawari da shi ya saba, idan aka ha'inci, ka amince da wane masoyinka ne, ka amince da wane mutuminka ne, amma ya je ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya ha'ince ka, ko a dukiyarka, ko a iyalanka, ko a 'ya'yanka, ko ma dai a meye. Ina fata ana ganewa. Wai za ka sama fajara, idan aka husuma da shi kuma ya ƙetare iyaka ya fajirci. To mutum da ya haɗa wannan ɗabi'a guda uku, guda huɗu, to yana ɗabi'a ta cikakken munafiki. Amma munafiki kuma ba wanda zai kai shi ga kafirci ba.
Idan kuma mutum iya ƙarya kawai ya iya, to yana da ɗigo na munafunci, ma'ana yana da wani ɓangare na munafunci. Ina fata ana ganewa. Wancan shi kuma munafunci wanda Allah ke magana a nan, munafunci ne wanda mutum a zuciyarsa kwata-kwata bai yarda da manzon Allah ba. Shi wancan ya yarda da manzon Allah, kawai ɗabi'a ya ɗauka ta kafare ta arna yake mu'amala da ita. To idan mutum ya mutu a haka bai tuba ba, to irin su ne sai sun je lahira an ɗan ƙwanƙwashe su kamar 'yan shekara 1000 a wutar jahannama, sannan sai a sallame su kuma su shigo aljanna. Kaga ai ba daɗi. Domin ce duk wanda ya ɗanɗani wuta ko ya shigo aljanna, in ya shigo sai mun gane shi. Insha Allah ai mu ne farkon shiga da izinin Allah. Muna fata Allah ya sa mu a sahun farko ɗiba nan da maza Allah zai yi. So an ce idan mutum ya daku ya dawo sai an ga alama ka ai wannan din da aka ya daku. To kaga ai ba za ka so haka ba. To shi sa da kankanin munafunci da babban munafuncin gaba ɗaya abin ki ne, Allah ya kiyaye mu. To sai daga cikin abin da suke cewa law na alamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri aka yawma idhin aqrabu minhu lil iman yaquluna bi afwahihim. Su munafiqai suna faɗar abubuwa ko maganganu da bakunan su ma laysa fi qulubihim, abin da kun ba a cikin zukatansu yake ba. Don wannan kalma da suke cewa da mun iya yaƙi da mun bi ku, kalma ce a bakin su suka faɗa, amma a zuciyarsu ƙarya suke yi. Da wani abu zai taso musu sun iya yaƙin, za su iya komai, to amma suna faɗa abin da baya cikin zuciyarsu. Don haka muna fata Allah ya tsare mu daga halaye na munafunci. Allah ce wallahu a'lamu bima yaktum. Hakika Allah tabaraka wa ta'ala yana sanin duk abin da suke ɓoyewa na munafunci a cikin zuciyarsu, kuma Allah zai tona masa asiri kuma zai masa kayya. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce me?
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا.
Na'am.
قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا.
Na'am.
بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتيهم الله من فضله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani filla-filla, dalla-dalla a cikin Alƙur'ani, yake cewa allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ta'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin wa la tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata wa la haya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atihum Allahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الله خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah ya ce allazina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suke faɗa ga ‘yan uwansu a cikin addini, wa qa'adu, wanda suka zauna ba su je jihadi ba, lawa ƙa'una ma qutilu, lokacin da aka je yaƙin Uhudu aka kakkashe wasu daga cikin muminai, to shine suka zo suka, wato su da suka zauna a gida ba su je yaƙi ba, sai suka zo suna maganganu suna cewa ai da a ce sun bi mu, ma'ana sun zauna a gida ba su fita ba, ma qutilu, ai da ba a kashe su ba. Haka kenan suna yin izgilanci. Kul, sai Allah ce ga ya musu ya manzan Allah, fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin. Tunda kun zauna a gida ba ku je ba, su sun je an kashe su, kuna cewa da sun bi ku sun bi ra'ayinku sun zauna da ba a kashe su ba, to kuma ga aiki nan a gaban ku, ku hana kanku mutuwa in kun kasance abin da kuka faɗa gaskiya ne. Yau ina Abdullahi bin Ubay bin Salul, ina ƴan uwansa? Ina tambaya, sun mutu. To haka gara ma ka je a kashe ka a wajen ɗaukaka kalmar Allah, ya fi maka ka samu shahada, ka samu aljanna. Idan ka zauna saboda munafunci, mutuwan dan dai za ta zo. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda mutum yake sai ya mutu. Dan haka abin da ake so shine mutuwa ta same ka a hanyar Allah ita ce tafi alkhairi da ka zauna kana wani abu wanda yake ba daidai ba ko na saban Allah.
To sai Allah ya ci gaba da magana, yake ƙara jan hankalin muminai. Wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Muminai ku sani da dukkanin sauran mutane ma, har kafiran har munafikan, su sauka su gane cewa wa'annan mutanen da suka mutu suka yi shahada ta sauka ne a wajen akan wato shahidai wa'anda suka mata a fagen yaƙi, wanda munafikai suke cewa law da'una ma qutilu. To sai Allah ya ce wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku dinga tsammani ko zaton wayanda aka kashe su a hanyar Allah a fagen jihadi, kada ku ɗauka fa su matattu ne, irin yadda kuma an kun mutu kun yi mushi. A'a, ba haka ba ne. Bal Allah ce bari wannan magana ka saurari wata, hum ahya'un inda rabbihim, ai su rayayyu ne a gurin ubangijinsu, karewa ma yurzaquna, ana azurta su, suna ci suna sha daga cikin 'ya'yan itatuwan aljanna. Allah ka sa mu a cikin su. Su munafikai da kuma kafirai, kullum abin da suke gani in an kashe mutum kamar an gama da shi. Shi kuma addinin musulunci kullum abin da yake nunawa, in an kashe mutum in dai a hanyar Allah ne, to ya ci riba. Don haka sai Allah yake gaya mana cewa waɗanda suka mutu ba mutuwa suka yi ba, kawai sun tafi ne, ba za ka dinga ganin su ba, amma suna nan suna harkokin, suna yawatawa. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah, manzon Allah sama yake cewa akan sanya ruhin su a cikin tsuntsaye na gidan aljanna, suna yawatawa suna cin kayan itatuwan aljanna daga nan har ran tashin alkiyama. To shi sa a nan yana da kyau mumini duk inda yake ya yi ƙoƙari ya zama yana neman shahada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko da yanzu ba a zuwa yaƙi a ɗauki takobi, amma akwai hanyoyi da yawa wanda suke na neman shahada ne, na jihadi ne, wanda in ka mutu kana yin su kuma ka yi mutuwar shahada. Misali, duk wanda ya mutu yana almajiranci, ma'ana almajiranci ka mutu kana neman ilimi, to wannan neman ilimin da kake yi in ka mutu akan wannan hanya to ka yi mutuwar shahada. Shi yasa masu dabara za ka ga ba sa barin karatu har su koma ga Allah. Mutum baya barin zuwa wajen malami, ɗan ƙawa'idinsa, ɗan ahalarinsa, ya ɗan makale. Wani kan ya je kasuwa sai ya biya, an biya masa tsara ɗaya ko biyu sai ya ƙara gaba, dan burin shi ya mutu yana wannan neman ilimin. To in ka yi shahada. Haka wanda yake ba da ilimi shi ma jihadi yake yi, domin yana aiwatar da aikin da manzon Allah ya yi ne. To shi ma an yi mata yana wannan abin matuƙar yayi ne dan Allah, yana yi dan neman yardar Allah, ba dan riya ba, ba dan a san shi ba, ba dan neman duniya ba, ba dan a ce wane kaza ba ne, to shi ma wannan shahada ce. Saboda haka lallai duk wanda suka mutu a hanyar Allah to wannan ba mutuwa suka yi ba. Idan ka karanta tarihin sahabbai da jihadi da aka dinga yi, za ka ga akwai isharori da yawa da Allah ya bayar wanda za mu gane wato wannan aya. Kamar misali, akwai wani sahabi da ake kira Sabitu ibn Qais ibn Shammas. Sabit ibn Qais yana daga cikin wanda lokacin da aka saukar da aya ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, ya kulle kansa a gida ya daina fita ko ina. Annabi kwana ɗaya bai gan shi ba, kwana biyu bai gan shi ba, kwana uku bai gan shi ba. To kun san annabi yana bibiyar sahabban sai ce ina wane yake? Aka ce ai baya nan. Yana ina? Yana gida. Me yake? Sai ya kulle kansa. A kirawo shi. Aka same shi yana ta kuka. Da ya zo gurin manzo Allah sallama ya ce ya Rasulullahi, wallahi na kulle kaina ne ba na fitowa, saboda Allah ya min babban murya, ba na iya magana a hankali. Kun san akwai wanda muryarsa haka take. To kuma ga Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga sautin ku ya wuce sautin annabi. A ƙarshen aya an taɓa amalakum wa antum la tash'urun. Idan mutum yana ɗaga muryarsa sama da sautin manzon Allah, za a rushe aikinsa gaba ɗaya bai sani ba. Mutum yana ganin yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi jihadi, ran tashin alkiyama ya gaba komai. Saboda haka sai na haƙura da daina zuwa gurin ka kwata kwata ya manzon Allah, dan tsira da imani na. Annabi ya ce Sabit, ba komai, kai haka Allah ya ka ci gaba da magana ka yanda kake, na maka izini. To wannan Sabit din, lokacin da aka je yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab la'natullahi alaihi, kowa ya sani Musailamatul Kazzab ya yi da'awar annabta tun annabi yana raye.
Maulana Shehu Ibrahim yana cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahadata mashduki. Cikakken tantiri ne Musailamatul Kazzab. Yana daga cikin wanda idan aka saukar da aya ga manzon Allah sai ya tambaya wace aya ce, in aka ce an saukar da suratu kaza, shi ma sai ya shiga ɗaki ya kulle ya ta nazari, sai ya ce shi ma an sauka mashi da makamanciyar ayar manzon Allah. Misali lokacin aka saukar da suratul fil, ya tambaya alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi jatin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. Shi ma ya shiga ɗaki ya kulle ya ta nazari, sai ya ce shi ma sauka mashi da suratul fil. Aka ce ya taka take, sai ce alfil malfil wa ma adraka malfil la hadha nabin dawil. Yana siffanta giwa, giwa mecece giwa, wa ya sanar kai giwa, giwa tana dogon hanci. Su kansu sahabban nan suka fashe dariya suka ce wannan bata kamata manzon Allah ba. Da aka sauka da manzon Allah wa zariyati zarwa fal hamilati wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati amra, shi ma sai ce an saukan mishi da suratul zariyati. Aka ce ya taka take, ya ce wa zariyati zar'a fal hasidati hasda fal damihati damha fal khabizati khubza fal laqumati luquma. Wai ana rantsuwa da masu noma da masu shuka da masu girbi da masu niƙa da masu yin tuwo da masu cinyewa. Suka fashe dariya suka ce wallahi wannan ba ta kamata manzon Allah ba. So akwai hauka a cikin labarinsa. To amma duk da haka yana da sihiri, yana kuma da basira wajen iya magana. Da haka ya tara runduna ta mutane da yawa. Sannan mafi yawancin rundunarsa kamar yadda ya tabbata ba suna bin shi don sun yarda da shi ba ne, kawai suna bin shi ne saboda kishin ɗan garinsu ne. Shi yasa kullum a rayuwa kada ka kuskura ka zama in dai wane ba ɗan garinmu ba ne bai iya ba, ko in wane ba ɗan uwana ba ne bai iya ba. An gane wannan shine hamiyatar jahiliya da Allah ke faɗa. Da haka sai da ya tara runduna sama da mutum 60,000. Da annabi ya wafati, sayyidina Abubakar ya ɗaura ɗamarar yaƙi da shi. Da aka tura runduna ta musulmi sai da ya halakar da su. Sai da sayyidina Abubakar da kansa ya fito aka haɗe ce gaba ɗaya musulmi a kuwa kowa a fita a yi mutuwa gaba ɗaya. Aka ce ya khalifata rasula, kada a kashe mu gaba ɗaya kuma a rasa musulmi. Sai ce wannan yaƙin ya zama dole sai an fita. Sai na Abubakar ya ba da umarnin Khalid bin Walid ya zama jagoran yaƙin. Shi kuma Khalid Allah ya ƙara masa da ya iya dabarun yaƙi. Da aka je yaƙin sai ya kakkasa mutane. Sai ce ina mutanen Makka muhajiru ga tutar ku, ina mutanen Madina ga tutar ku. A mutanen Makka sai ya ware Bani Abdul Manaf, ya ware Qurayshawa, ya ware Bani Hashim, kowanne ba su tutar su daban. Da aka zo wajen mutanen Madina, Khazraj daban, Ausu daban, duk wasu kabilu haka yi musu kowa tutar su daban. Hikimarsa shine a ga ta ina ne za a samu karaya ta yaƙi. Kaga kowanne zai ƙoƙari ya bajinta. Misali kamar a ce mutanen Kano za a je a yaƙi, sai a ce to mutanen Gadan ga tutar ku, mutanen Kurna ga tutar ku, mutanen Gwammaja ga tutar ku. Muna son mu ga kowa irin bajintar su. Haka san dai ba za mu yi wasa ba ko? Za mu yi ƙoƙari mu ga mun fi yan wancan unguwar. To haka yi wannan dabara. To da aka je ana yaƙin mutum 60,000 na masarautar Kazzab, aka dinga zuba yaƙi, ya zama yana kashe musulmi. Sabit ibn Qais ibn Shammas da abokansa su uku da sai ga musulmi suna ja da baya. Da kuma ga aya ta Alqur'ani ta ce wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Duk wanda ake yaƙi yana ja da baya, in dai ba ta dabarar yaƙi ba ce, to ya koma da fushin Allah. Su kuma ba sa son su koma da baya, da haka sai suka yi dabara, sai suka haƙa rami. Da suka haƙa rami suka binne wato ƙafafuwansa har zuwa gwiwa, suka binne su, kowanne riƙe makamansa, saboda wai su ta yaƙi ba gudu ba ja da baya, sai dai su mutu. Mutumin da ya binne kansa zuwa nan zai iya guduwa? To wasu suke su ta balbalin bala'i kawai sai dai a mutu. To haka ko suka ringa faɗa, ana sara suna sara, sai da aka kashe su gaba ɗaya suka yi shahada. Mahallin shahid nake so in kawo muku kisa nan shine Sabit ibn Qais ibn Shammas. Bayan yayi shahada a cikin musulmi, sai wani ya zo ya cire mashi silken shi na yaƙi. Kun san akwai ta riga da ake ta mai huji huji, in ka je gidan Makka ma za ka ganta. Wadan aka harbo kibiya to za ta riƙe kibiya, ba za ta same ka ba. To sai wani sahabi sai ya ɗauke wannan rigar ya sa ta a jikin shi zai ci gaba da yaƙi. Bayan an gama yaƙi, a cikin abokan Sabit ibn Qais ibn Shammas ya kwanta bacci sai mafarki da shi. Sai Sabit a mafarki sai ke cewa ne eh ka je ga halifan manzon Allah sayyidina Abubakar, ka gaya mashi wane ya ɗauke min rigata.
A mafarki. Sannan ka gaya wa halifan manzon Allah, ina bin wane bashi kuɗi kaza. Sa gaya halifan manzon Allah, a gidana na aje kuɗi a guri kaza, iyalai ba sani ba, a ɗauko a basu. Ya ce kuma a ƙarshe ka je gida ka gaida iyalaina, akwai ‘'yata wance ta kusa mutuwa kwanan nan, amma ka gaya mata. A mafarki. Ku gane shi shahidi Allah ya ce ba mutuwa ya ba. To duk wannan abin da ya faɗa, shi wannan sabi zai samu sayyidina Abubakar. Na yi mafarki da Sabit ibn Qais ibn Shammas, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Sai na Abubakar bai ce ka lalla wannan mafarki ba ne, a'a, bai faɗa haka ba. Saboda ya san waye manzon Allah, ya san me Qur'ani ya faɗa, ya san annabi ya faɗa magana ta ƙare. Ya je ya bincika, aka kira wannan sahaban, ina sirken wane? Ya ce gashi. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Aka je aka binciki masu bin shi bashi da wanda yake bi, aka tabbata yanda ya faɗa haka abin yake. Aka je gidan shi, aka gaida, aka samu iyalansa, inda ya aje kuɗi suka ce gashi. Shi wannan sahabi ya ga wannan yarinyar, amma bai faɗa mata, kuma ba daɗe ba ta rasu ta bi shi. Wannan fa shahidi kenan, ya faɗa abu komai kwabo da kwabo ya tabbata, kuma wasiyar da yayi sai na Abubakar ya tabbatar da ita. Ina ga kai ko ni mu ga manzon Allah a mafarki, annabi ya ce mu yi kaza, sai mu ce ba za mu yi ba saboda mafarki ne. Kun ga akwai batan basira a wannan. Idan har shahidi zai faɗa abu ya zama kwabo da kwabo, yaya kuma shugaban shuhada'u sai na Rasulullahi? To shi sa duk wanda ya mutuwa shahada zaka samu yana yin abubuwa na ban mamaki da yawa. Idan aka ce mutum ya yi mutuwar shahada a fagen daga, to yana dawowa cikin fagen dagar a ci gaba da bugawa da shi. Kai akasari mafi yawanci shahidi ma idan ya mutu, to aikin da yake ya fi lokacin da yana raye. Kamar yadda wani bawan Allah ya rubuta a littafinsa ne, ce bayan Allah waliyai da yawa, sai ga wani bawan Allah wali yana nan ba wanda ya san da shi, amma sai ya koma ga Allah sai ga ana gane darajar shi, ana gane girman shi, ana gane matsayin shi. Ba haka bane? To sai aka ce su auliya'ullahi kamar takobi suke a cikin gidanta in suna raye. Suna mutuwa ana binne su nan, to an zara takobin, lokacin za su fara aiki. Ina fata ana ganewa. To shi Allah ce wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un, rayayyu ne su, inda rabbihim yurzaquna, ana azurta su, suna ci suna sha a ƴaƴan itaciyar aljanna. Allah ka azurta mu da yin shahada. Sai Allah ya ce me? Yastabshiruna.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Na'am. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah tabaraka wa ta'ala ce su wa'annan shahidai da wa'anda suka mutu wajen ɗaukaka kalmar Allah, yastabshiruna wa yastabshiruna, ƙarshen waccan ayar, billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna samun farin ciki da bushara daga ƴan uwansu wa'anda wato ba su haɗu da su ba, suna gaya musu Allah khawfun alaihim, wato babu tsoro a gare su a nan duniya, wala hum yahzanun, sannan ba za su yi baƙin ciki a lahira ba. Allah ka sa mu a cikin su. Yastabshiruna, suna samun farin ciki da bushara da ni'ima ta Allah da sakamako na lada mai yawa min Allah, daga Allah, wa fadalin, da kuma ƙari akan abin da suka aikata. Lillazina ahsanul husna wa ziyada.
Kaman kai ne kaya aiki za a baka ₦10, ka san shine haƙƙinka. To sai aka baka ₦10, sai kuma aka ƙara maka wata ₦10. To ka san waccan ƙarin goman falala ce, wannan kuma taka ce, dama haƙƙinka ne. To shine Allah ya ce Allah zai ba su ladan su da suka aikata a duniya, sannan kuma Allah zai ba su ƙari na ƙarin falala. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala baya tozartar da lada na waɗanda suke mu'mine masu imani. Allah yana ba su ladan su duk inda suka aikata, Allah haka zai musu kuma ya musu ƙari akan haka a cikin falalarsa. Allah ka sa mu a cikin su. Su waye mu'minai wanda Allah baya tozartar da ladan su? Allah yake musu bishara. Allah ce allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh. Sune wanda suka amsa kiran Allah da manzon Allah bayan abin da suka samu na ciwuka a ran da aka yi yaƙin Badar. Bayan an yaƙin Badar an gama, an samu nasara, an kashe mutum 70 kafirai, an ribace mutum 70. Abin ya yi wa mutanen Makka ba daɗi. Abu Sufyan shine shugabansa a lokacin, sun yi baƙin ciki sosai. To sai suka yi alƙawari da manzon Allah cewa shekara mai zuwa za su ƙara haɗuwa a ƙara buga wani yaƙin Badar ɗin. Akwai yaƙin Badar babba, shine wanda aka samu nasara, akwai kuma yaƙin Badar ƙarami. To wannan na biyun to shine wato suka yi alƙawari za a ƙara haɗuwa a ƙara bugawa. Amma sahabbai gaba ɗaya suka amsa kiran Allah da manzon Allah, suka yarda cewa lallai za a buga wannan yaƙin. To shine Allah ce min ba'di ma asabahum al, bayan abin da ya samu su na ciwuka da miyaku a jikinsu, amma suka amsa kiran Allah da manzon Allah. A saboda Allah ya ce lillazina na min ba'di ma asabahum al, wato wattaqau ajrun azim lillazina ahsanu minhum, ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu wajen bin Allah da bin manzon Allah, wattaqau suka kiyaye saba wa manzon Allah a cikin umarninsa, ajrun azim, lada mai girma ya tabbata a gare su, shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su aljanna. Wato lokacin da aka yi yaƙin Badar aka gama, Abu Sufyan sun sake zama da abokan shi kafirai, suka ga manzon Allah za a sake haɗuwa a shekara mai zuwa a wata Badar ɗin. Shi Badar ɗin guri ne, saboda haka kafin shekarar ta zo suka yi shirin da za su, sai zan kuma rana ce dama ta wani biki da aka saba yi na Larabawa. To da lokacin ya zagayo, sai Abu Sufyan ya tattaro mutane suka taho wajen. Ta amma sai Allah ya sanya masa firgici da tsoro a zuciyarsu. Suna jin tsoron kada abin da ya faru bara na kakkashe manyansu ya sake faruwa. Naka sai kira wani mutum da ake kira wato Nu'aym ibn Mas'ud, ɗan ƙabilar Gadafan ne. Shi ɗan kasuwa ne, yana shiga Madina yana mu'amala da Yahudawa, sannan yana zuwa kuma Makka yana mu'amala da kafirai. Abu Sufyan sai kira shi, sai yake cewa gashi gashi ga abin da ya faru, mun yi alƙawari za mu haɗu da su manzon Allah, za a ƙara bugawa, amma ina son na maka alƙawarin zan baka raƙumi 10, ina son ka je gurin Annabi Muhammadu, su suna kiran sunan shi ne Gatsau, ka ba su tsoro da irin shirin da muka yi, saboda wannan bugawar ni ba na son a yi ta, amma ba na son a ce kuma mu ne, ba ma son a ce mun fito sun fito, mun fi son a ce mun fito su sun ƙi fitowa, sai a ce sun ji tsoro. Ko yara suna cewa sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci, to haka suke so a yi. To Nu'aym sai ya karɓi wannan assignment, ya tafi wurin manzon Allah da sahabbai, ya gaya masa kai ai su Abu Sufyan sun yi shiri, akwai makamai, akwai kayan yaƙi, akwai kaza. Ya firgita, yana son ya firgita manzon Allah da sahabbansa. Yana gama faɗa sai annabi ya ce ai ko me suka yi tanadi sai mun ji. Ban san manzon Allah shi tsoro.